Sulhu yana ƙara me? Yana ƙara maintaining haɗin kai da ƙananan gidaje, gidajen musulmai, gidajen al'umma. Sulhu yana sa a zauna lafiya. Na gaya mana rashin sulhu da uwa da uba suna fada suna rigima, shikenan 'ya'ya za a samu 'ya'yan banza, 'ya'ya marasa mutunci, domin dole ɗan nan zai koya goya mamansa baya, koya goya babansa baya. Balle kuma a ce sulhu har ya kai ga an raba aure. Algat malam, ku ke research a wannan babi ne, ku ka san consequences na rabuwan aure da yake haifarwa akan 'ya'ya. Yaro brilliant, in dai uwarsa ba ta gida, wallahi intellectuality nasa sai ya rabu, wallahi sai ya rabu. Saboda akwai abin da ake ce masa hanana. Wannan hanana da ƙanshin jin ƙanshin jikin uwa yana taimakawa a wajen intelligentsia, amma babu shi. Yau ya gama masa da babansa suna zaune waje guda, yana sa masa wani abu, amma babu wannan. Duk kuma irin kulan da za a ba wa yaro a gida, in dai uwarsa ba ta gidan, an samu matsala. To shi yasa musulunci ya ce wa in imra'atun khafan min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Wani waje Allah ce fabatu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Duk auren da ake yawan yin sulhu, ba fa yin fada ba fa, ku gane bambanci. Ba a kira a ce baka da gaskiya, ke ma ba kai baka da mutunci, a'a ba wannan ba. Sulhu, sulhu, sulhu. Shi yasa wanda za a tura shi sulhu mai ƙwaƙwalwa ake turawa. Yana kallo kai ne baka da gaskiya, amma ya san dabarbarun da za a yi ya nuna maka rashin gaskiyanka, ya maka gyara ka karɓa. Sannan ita an san yadda za a yi rarrashe ta, yadda ba za ta gane cewa wannan mijin ba shi da mutunci ba. Amma kana zuwa ce ka ashe kai dan iska ne, don Allah gyara kake so kai a gaban matar, don Allah za a daidaita. Ko yayi hakurin an koma za ta ce in ta gan shi haka a zuciyarta ta ce ashe wannan dan iska ne, bai yi ba. To sulhu muka ce sulhu ba a zo a yi titsiye ba. Mai sulhu kar ya yi titsiye. Wani lokaci ma sai an gama, mata ka gama yi mata tatas na dabarbarun da za ka yi wajen sulhu, ana gama sai ce to ke kan je ki, zan neme ki, je ki. Wane tsakani da Allah kai ne baka kyauta ba, ba shikenan ba, wallahi kai ne baka kyauta baka da gaskiya. Mata tana bata nan ku yi ta rigima da shi, a'a ai ni kaza nace, kai shiru, kai da na rufa maka asiri ban faɗa a gabanta ba. Wani mai girman ka zai ce a kira ta mama na, a kira ta, a'a ka ce ba za a kira ta ba. Ka samu ka gama fahimtar da shi, sai ka fahimtar da shi sai ka kira ta. Wancan al'amarin nan haƙuri ake fa, kuma mun san kina iya haƙuri, saboda yanzu kan aika nuna masa, dan lokacin da zaka zo kana rarrashin ta zai gane ana rufa masa asiri. Don Allah ku je ku zauna lafiya. Yanzu ya gane, ke ma kin gane abu kaza, kuna da matsala kaza, sulhu muke magana, sulhu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ruksa a yi ƙarya ba sai ga wanda ya tashi sulhu tsakanin mutane. An ba da ruksa. Ummu Kulsum binta Uqba take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysal kazzabu alladhi yuslihu bainan nasi fayunmi khairan aw yaqulu khaira. Wallahi ba makaryaci ba ne mutumin da yake so sulhu tsakanin mutane, ya dan karkata, ya dan yi karkata wata yar magana wanda ba haka take ba, amma yana nufin alkhairi ta yadda ba za a gane shi ba. To mai sulhu in kwararre ne ya san yadda zai dan karkata maganganu a daidaita. Shi yasa a soyayya malaman shari'a sun yi ruksa ake dan yin ƙarya haka, yan ƙananan ƙarerayi, sunanta farar ƙarya. A soyayya an yadda, a soyayya an yadda ayi wannan. A gani? Wallahi yanzu wani har ya tsara nasa guda biyar. Dokta, wani ya tsara nasa yanzu guda biyar, muna tashi zai harba. Ka yi tafiya. Salamu alaikum, kina lafiya? Yanzu ai mun za mu tsara ta ne ko? Ka, ai mun sha wahalan hanya.
Ki haƙuri fa, mun iso a gajiye, ko waya ba mu yi ba. Kin san ni baccin ma kin zuwa yayi, matsiyaci kuma ya sha bacci jiya. Ya dai ai tunaninki. Saboda mai sulhu ake nema, in baka dan jefa ƙwaya ɗayan nan ba, akwai problem. Shi sa wani miji ya samu matarsa ya titsiye ta, ya ce wala yau kin gaya min gaskiya, kuma ki duba girman Allah, ki ji tsoron Allah, kina so na ko ba kya so na? Sai ta kalle shi ta ce Allah fa kace, Allah fa kace, ce i, ce wallahi ba na son ka. Ba kya son? A to ai sai ɗaukan mataki. Sai na Umar ya ce a zo a kira su, a kira su, a kira su. Aka kira su. Sai na Umar ya ce ke me yasa kika ce ba kya son sa? Ya ce wallahi gaskiya ya ce mai in faɗa kuma tsakanina da Allah. Sai dan Umar ya ce ke an gaya miki kowane zaman auren ne ake zama da shi da soyayya? Ai ƙauna ake zama a danna rashin son da kike da ganin wani abu ba a so. Saboda haka babu maganan a faɗi gaskiya a wannan babin. Faɗan gaskiya a nan gurin aibi ne. Sai ki ɗan harba masa ƙarya guda ɗaya ki ce wallahi ina son ka. Saboda me? Sulhun zaman lafiya. Wannan kalman za ta zauna. Sai aka bamu a wannan baiwar Allah, sai aka nuna mana wata mace in dai an riga an yi aure, ana zaman auren, ko da akwai wani abu na kiyayya, in dai an riga an yi aure, to ya zama na fatan alkhairi ne kuma a lallaba auren. Haka kai ma zaka ji akwai wani abu wata an sa ka ne baka gama gamsuwa ba, kuma aka yi auren, to kai haƙuri ka lallaba shi, lada zaka samu. Saura minti 5 ko? Sulhu, ‘yan uwa, yana sa maka yardan Allah. Duk mutumin da yake son sulhu tsakanin mutane a daidaita, Allah zai yarda da kai. Allah zai daidaita lamarinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake daidaita tsakanin mutane, wallahi Ubangiji zai ta daidaita masa lamarinsa. Ina karanta hadisin nan sai nake cewa alhamdulillah. Wallahi ni dai ina ganin Allah yana daidaita min lamurana, saboda daidai gwargwado muna dan kwatantawa a wajen kalmar na ga mutum biyu suna saɓani, in dan kwatanta, in dan faɗi kalmomin da wannan zai ji sanyi, wannan ya ji sanyi, ko da ba a daidaita ba an rage kiyayyen. Tabbas masu karantarwa suna kwatanta wannan, kuma wallahi maganar Allah zai daidaita lamarin kan, ni dai ina gani. Kuma duk wanda zai ɗau wannan, wallahi za a yi ta gani. Manyan mu in suka ɗauka harkar daidaita jama'a, wallahi al'amuran mu zai kyau, ƙasar mu za ta yi kyau. Yasa aka ce faman afa afa Allahu anhu. Inda zaka yi afuwa, Allah zai maka afuwa. Wa man aslaha bainan nasi aslaha Allahu amrahu. Duk wanda zai daidaita tsakanin mutane, Allah zai daidaita tsakaninsa. Wa atahu bi kulli kalimatin takallama biha itqu raqaba. Duk kalmar da kai ta neman sulhu, Allah zai baka lada kaman ka yanta baiwa, har zuwa ƙarshen hadisi ne. Sulhu tsakanin mutane kasuwanci ne mai riba, sannan sadaka ce wanda Allah subhanahu wataala yake son ta. Ya zo a cikin hadisi na Anas dan Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adullukum ala tijaratin, ba zan nuna muku wata kasuwanci mai riba ba? Suka ce ya manzon Allah, ga ya mana. Sai Annabi ke cewa sil bainan nasi idza tafasadu, ka hada tsakanin mutane in suka bata tsakaninsu suka wargaje. Wannan yana ka hada tsakanin. Wa qarrib bainahum idza taba'adu, ka kawo su kusa a lokacin da suka yi nisa da juna. A wata riwaya, ala adullukum ala amalin yardahu Allah wa rasuluhu, nuna muku aikin da Allah yake so, manzon Allah yake so. Annabi ce sil bainan nasi idza tafasadu wa qarrib bainahum idza taba'adu. Wannan babban aiki ne. Sulhu a gaban alkali ba yana haifar da abubuwa da yawa. Na farko, kotu ana bata hutu, kotu ana rage mata wahala. Kisa wani alkali, Allah yi wa alkalanmu albarka, galibin wasu alkalai in an zo musulmi da musulmi ya zo ya ce a mu fara shiga can ba, musamman civil cases. Civil cases mu shiga can ba, kai kuma ya haka? Me yasa sai an shiga kotu? Me ne matsalan ne? Wane ne dattijo a anguwar kai? Waye naka? Da Allah gobe ku zo min da su tukunna, sai mu ya gagara a nan sannan mu shiga kotu. Da yawa sai ga an samu sulhu, alƙali an kwantar masa da hankali, Wanda aka kawo ƙara baya jin haushin alƙali, alƙali ya ƙara samun daraja. Sannan a babin rantsuwa, sulhu yana hana mutum ya fada cikin rantsuwa. Dan wani in ya ga ba yadda iya wala zai rantsuwa kan ƙarya, amma da za a yi sulhu fa, da za a yi sulhu shikenan an tsayar da shi, ba sai ya yi rantsuwa ba. Sannan sulhu tana hana a wahalar da kai a kotu.